Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bagidajiya ko ƙwaila, kashi na 13. Ni zaki faɗa mijinki, ni zaki magadara? To na fasa wayar, sai ya nemi uwar da zai kira ki da ita ko ya siya miki wata. Ni kuma na dukka fasa wayar kenan in ga ta. A hankali take kuka, ta kuɗin da ne jikinta. Ba abin da jikin nata ke yi in ban da karkarwa. Ya shiru, sai kuma duk ya rikice, hankalinsa ya tashi. Ya tafi kai, "Oh my God." Ya matso dab da ita, "Don Allah ki shiru, me abin kukan?" Okay, it's alright. Let me fix your phone." Ya fara tattarawa, amma duk ta yi watsa-watsa har kusoshin sun fita. Ta fara dukan ƙofa tana murɗa handle ɗin. Ya dawo da sauri, ta kalli shi fuska jage-jage da hawaye. "Ka buɗe min na tafi, ni da asibitin na har abada." Ya zaro ido, "It is a mistake, promise not to do it again. I really don't want to hear your excuse," ta faɗa cikin tsawa tare da rufe idanu, tare da rufe kunnuwanta duka da hannuwa. "Naji, naji, but calm down, let me explain." "Explain what?" Ta zaburo mashi, ya baya da sauri. Hannuwanta duka biyun alamar roƙo ta sa tana faɗin, "Na roƙi ka, ka ƙyale ni na tafi." Ki zai magana ta taka mishi tsawa. "I want to be out now." Ya runtse ido, sai kawai ya koma bisa kujera ya kwantar da kansa. Ido sai mai rintsa ido ta mau. Ta tsuguna tare da rushiya da kuka mai tsama zuciya. Jin kukan nata yake har cikin ransa, yadda take kukan ne ya ƙara firgita zuciyarsa. Ya taso, sai kawai shi ma ya tsuguna gabanta. "Kinanatu," karo na farko da ya taɓa ambaton sunanta. Kukan ya tsaya cak, tsikar jikinta ya tashi yar. "Kinanatu," ya ƙara faɗa a hankali. Gashi ta shiru amma ta kasa ɗago kai. Muryarsa duk ta dusashe ya cikin wani irin shauƙi ya fara magana a hankali. "Ki yi haƙuri." Gaban ta ya buga da ƙarfi, yau ita MD ke ba haƙuri? Karan farko da ta ji kalmar ta fito daga bakinsa. Ya sai jikinta ya saki, duk jijiyoyinta suka saki. Ya ci gaba da magana ƙasa-ƙasa. "Hakika abin da ne ban kyauta ba, ni ma na san ne kuskure. Sai dai ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba, amma ki ce ki da asibitin na har abada, ai baki mana adalci ba." Shi da wa? Ta tambayi kanta a cikin zuciyarta. Ya kamata zuwa yanzu kin fahimci waye Mahmud. Ba na son ai man gadara, duk da nake gadararre ba na son gardama, kuma na tsana halin koyin kula. Kinanatu, na rasa dalilin da ya sanya ba kya tsoro na, ba kya shakka ta, kuma na kasa jin haushin hakan. Har yau kina min kallon mugu. Despite all wahalar ki da na sha da irin raunukan da kika man, ina biye da kiyama kina guduna, ya kike tunanin nake ji? A tarihin rayuwa ta fa ban taɓa ba mace haƙuri ba duk irin laifin da na kuwa sai yau. Kinana ta miƙe tana gyara fuska, shi ma ya miƙe da sauri. "Ban ji kin yi magana ba." "Shikenan, ya wuce, buɗe min ƙofa na tafi." "Idan babu damuwa zan maye da ke, ki jira ni yau sallah. Gashi can ana kira, ke ma ki yi anan." Ta ce, "Hijab ɗita ƙarama ce, zan yi a gida." Ta faɗa tana turo baki. "Kina fushi da ni ne?" Ta yi banza da shi. "Kin yi fushi da ni ne?" Kamar ta shaƙaro wuyansa haka take je don takaici. "Za ki jira na yi sallah ɗin ko mu tafi na yi unguwarku?" Da sauri ta kalle shi ya haɗe fuska. Ba kuwa murmushi. Ya ce, "Dubi yadda duk kika mayar da fuskar ki saboda kuka, dama kina da saurin kuka ne?" Ta wuce kawai ta bar shi tsaye, ta ce komai ba. Ko dai ga ta zauna sai ya ɗan yi murmushi yana faɗin, "Au, an ce na je ne sallar kenan." Ya wuce toilet ya alwala, ya tsaya jikin firiji ya fito kwalin exotic mai sanyi da kwaf ya ajiye mata. "Ki sha wannan, zuciya ta ki ta sanyi, da yanzu kam ta gama tafasa." Ta kalla mishi harara, sai kawai ta ga ya dariya ya wuce. Da bi shi da kallon mamaki. Wai yau muke damun dukutu ne? Ya kira sunana, ya bayar da haƙuri, yanzu kuma dariya? Ta janyo lemon. A gara na sha, ko na rage zafi. Ta dinga kallon wayar ta cike da takaici. Yanzu ƙiri-ƙiri ya min sanadinta, to ya zan ce ma Hajiya? Ta hango sim ɗinta can nesa, da ya sauri ta ɗauko tana hamdala, ta saka a jihun wandonta. Ko a wayar inna ce zan saka in kira Hajiya na faɗa mata ruwa ta faɗa. Haka kawai zai sanya ni ƙarya. Ya shigo da sauri da tasba a hannu yar ƙarama, yana ganin ta ya saki ajiyar zuciya kafin ya ce, "I thought you left." Shiru kawai ta yi masa. "Tashi mu je na kai ki gida." Da sauri ta miƙe ta yi gaba. Tana murna hankalinsa bai kai ga sim ɗinta ba. A bakin ƙofar ya tarar da ita, ya ƙara wani hararta. Wannan saurin na menene? Ko don kada a ga mun fito tare? Ai mutum ake kiwo ba dabba ba. Ta ce a hankali. "Me kika ce?" Ta yi shiru kawai. Da sauri ta yi baya ganin yana niyyar gogar jikinta. Ya banka mata harara. Kawai ya buɗe mata murfin mota ba tare da ya yi magana ba. Ya tsaye tare da tsare ta da ido. Ta ɗan turo baki ta wuce ta zauna tana gungune tana cewa, "Wallahi na tsani wannan kallon maitan." "Kika ce me?" Ya zaburo mata. Ta yi shiru tana raba ido. Yanda ya zagaye da sauri yana ƙara maimaita cewa, Magana na cikin yi, kina turo wannan ɗan bakin naki fa. Ya kalle ta, bakin da ko teaspoon na san ba zai shiga ba. Ta wurga mishi harara. A'a, ka manta tsinken tsire ne ba zai shiga ba. Sai kawai ta ga ya basa ya tayar da mota. Ta bi fuskar tasa da kallo, ƙirjinta sai ya ƙara harba yake. Yana juya ya tufa mata miyau a fuska, tuf, ki ci kanki, wannan kallo haka. La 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 la. Ta fada tare da juyawa ta sa haɓar hijab ɗinta tana gogewa tana faɗin, kawai sai ka tofa miyau, an tofa, ki yi magani na. Ya shiru kawai tana turo baki kawai. Da ta ji ya kai hannu ya matsa bakin yana faɗin, idan baki daina turo min bakin nan ba sai na yanke shi. Jikinta ya fada wani yam. Da sauri ta buge hannu tana cewa, na tsana hannun kaina zuwa jikina idan baka daina ba. Zaki da ke ni? Ya katse ta. A'a, zan daina zama kusa da kai a ko ina ne. Har mota ta ita ce ma abu na farko. Kin san a tarihin rayuwar motar nan, ke ce mace ta farko da kika taɓa shigar ta. I fight for my mother. And then ta faɗa cikin halin goyin kula. Ya tamke fuska, wato ke baki damu ba ma kenan. Akan me zan damu tunda ba roƙo nake yi ba, asali ma tilasta nake. Don ni a daidaita ta fi min kwanciyar hankali akan motar ka. Dalili? Ya tambaya. Saboda zan bayar da kuɗi na a kai ni inda nake so. Ita wannan ɗin ba inda kike so ake kai ki ba? Baka gane ba. Ganar da ni. Ya faɗa yana maka mata harara. Duk wanda ya gana motar nan sai ya min fassara. Ta kin shiga motar ɗan iska ko? Ba haka nake nufi ba. Zai gara magana ta ɗaga mishi hannu. Don Allah mu bar maganan nan tunda ba za ka fahimce ni ba. Daidai sun yi so ya fakin nesa da gidan can farkon layi. Ya kalle ta. Bari na tsaya a nan kada ganki a motar ɗan iska. Ta ce inna lillahi tare da dafa kai. Ta kai hannu za ta buɗe. Ta fita. Kina buɗewa zan riƙe ki don ni ka ki baya damuna. Zaman ki lafiya ki zauna don wallahi kama ki zan yi na riƙe. Ƙirjin ta ya buga. Dole ta zauna. Ungo ya miƙa mata babbar wayarsa. Ki je da ita kafin na siya miki wata. Me? Ta dafa ƙirji. Ni kamar Allah ya tsare ni. Allah ya tsare ki da karɓar wayata ko? Ba haka nake nufi ba. Wallahi ko ba kai ba bana karɓar ramuwa. Bare kuma ni? Ina da muhimmanci kenan? Da shiru kawai. Na ji aro ne ba kyauta barke. Ni kan wayar ka tafi ƙarfi na, ba zan karɓa ba. Me yasa kike da gardama ne? Ba gardama ba ne ba, ko ka bani kaya za ta zame min, wallahi babu abin da zan yi da ita. Zan kira ki ne ki ce da ita za mu yi waya. Yaushe? Yanzu dai ina gama salloli barci zan yi, da safe kuma zan zo asibiti. To wace waya kuma? Ya taka mata tsawa. Sai kin tafi da wayan nan. Kwamin abinki. Tare da wurga mata bisa cinyarta. Jikinta da ya sanyi sai take ji tamkar shi din ne bisa jikin nata. Dole ta ɗauke ta ta riƙe a hannu. Kina da matsala. Ya fara bambami. Don abin da aka ke ba a miki gwaninta? Ban taɓa tunanin akwai yarinyar da za ta ringa gara na haka ba in my life. Ya kai hannunsa ya haɗa da wayar da hannun nata. Kin ga yadda ake buɗe fatan ɗin. Karkarwa da lugude kawai ƙirjin take. Duk abin da zaki buɗe kamar gallery, kin ga fatan ɗin? Danna to, ta ce a gagare. Ya saki wayar ya koma ya zauna. Ki je sai da safe. Of ta buɗe kamar tana jira. Ta saki wayar bisa kujera ba tare da ya lura ba ya ja mota. Ni kam ta same ni kinana. Wannan abu da kuke na lafiya ne kuwa? Ta dinga saƙe-saƙenta har ta isa gida. Da gudu mai gadi ya buɗe gate ɗin ya shigo da sauri. A duk lokacin da zai ajiye mota kafin ya fita zai kunna fitila ya kwashi abin da ya zo da shi kamar jaka da wani lokacin siyayya idan ya yi a hanya. Yana kunna fitila ya tozale da wayar a kujera. Sai kawai ya kwashe da dariya. Amma yarinya na wala ta gama ɗauka ta sakarai. Mai gadi na tsaye mamaki ya kama shi yayin da ya fito riƙe da jaka ya kalle shi, kira min Musa. Musa ko da ya tafi ƙauye da maraicen nan, sai bayan shuka zai da saboda tsohon nasu ne baya lafiya. Baya da lafiya aka aiko shi ya zo. Wa ya faɗa wa? Ya ci kwaikwayo fuska. Hajiya, tabbas da Hajiya suka yi magana tun tafiyar da kai. Shi ma Hamisu, direban Hajiya kenan. Baya gari, ya tafi garin su, an ce zai aure da ƙanwarsa. Ƙwarai kuwa, ya ja dogon tsaki ya wuce. Zam dabara ta kwance mishi sai ya nufi ɓangaren Hajiya. Dan ake shingiɗe ya shiga tare da zama bisa kafet ya lanƙwashe kafa kamar mai shirin cin tuwo. Ta kalle shi, yau a nan zaka ci abinci ne? A'a Umma, ina son zama ƙasan ne. Ashe Hamisu da Musa duk ba sa nan? Da tashi zaune. Wallahi kuwa ina son mai maganar kullum baka zaune. Ya shiru ya rasa ta inda zai fara. Sai ka bar Sa'idu ko Aliyu wani ya ringa tuƙa ni. Ba damuwa, duk wanda ke so a ciki sai yayi hakan. Kuma ina son zuwa gidan su yarinya na, a kwatanta min. Ta kalle shi da sauri. Yarinya? Wace yarinya kenan? Ya tsoke fuska, wace kika ce na aura? Gidan nasu ne baka sani ba? Sai ya so saƙiya. Ta kalle shi duk sai ta ji hankalinta na neman tashi. Ina tambayar ka kai shiru kana shafar kai. Ba na ce Hamisu ya kai ka ba, kuma har ka je kuma mun yi magana da ita ta ce tabbas ka je? Umma ya haƙuri, wani kuskure ne amma ki yi min afuwa. Ban fahimce ka ba. Buɗe baki kai min bayani.
Hakikanin gaskiya bana son na miki musu a lokacin, sai na tura Musa a matsayin ni ne. Ya musun ya shiru kuma. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan ji ni jikar Annabi Adam? Ni zaka tona asiri, Mamuda? Umma, ki haƙuri, a lokacin baka da niyyar min biyayya ko? Umma, idan ka kuma buɗe baki zan maka muguwar addu'a, ni zaka tozarta? Idanuwanta duk sun firfito sun yi jazar, hankalinta duk ya tashi kamar za ta zub da hawaye. To ka yi daidai kuma ka kyauta, sai dai abin da baka sani ba, wallahi tallahi idan ka ga baka aure yarinya nan ba to mutuwa kai. Amma ko bayan raina idan na kwanta na mutu baka aure ta ba ban yafi ba. Kuma tunda abin naka tsiya ne, wallahi tallahi billahi la'azim har a kawo ta gidan nan ba za ka san wace ce ba. Tunda har ka tsallake magana ta, ni da kai zanga cikin mu wane ne ya haifi wani? Ni na haife ka ko kuwa kai ne ka haife ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni zaka tozarta, Mahmud? Umma, zan tsine maka idan ka kuma magana. Ta daka mishi tsawa. Yanzu Musa zaka tura a matsayin kai ne ɗana? Musa? Ka san irin wahalar da na sha kafin yarinyar ta amince da kai? Ka san tsohon lokacin da na bata na kiwon neman maka ita? Ka san irin ƙoƙari da yaƙin da na yi wajen ganin shuka ta ta cimma ruwa? Ka yi daidai, ka kuma kyauta, sai dai ina so ka sani daga yau idan ka ƙara ko bincike akan yarinyar wallahi ban yafe ba. Sai ya dago ka ya firgice da nuna shi da yatsa, ko nan bata idan ka nema Allah ya isa, bare kuma Musa ko Hamisu wani ya dawo ka nemi basi. Ya san goyar da kai sai zuba ta fara keto mishi cikin wani irin tashin hankali. Wai ya mance wace ce Umma da wannan hotar? Ka tashi ka fita ka bani wuri, idan ka san wata ai baka san wata ba. Da ta kama mishi tsawa. Fitan daga ɗaki na ce. Sai mige da sauri ya fita yana ta muzurai, sai zufa ke keto masa ta ko'ina. Ƙirjin sai mishi nauyi, kansa sai sarawa yake. Da runsa ido ta buɗe. Wallahi tallahi jikin ki na ya sanyi. Duk lokacin da muka yi waya yarinyar nan bata cikin sukuni. Musa ya kai mata a matsayin shi ne? To bari a maido auren bayan sallah. Nan da wata 2 in ka ta gadara. Don iyayensa ne zan nuna masa har yanzu iko ake da shi, sai dai ya gama ta da kansa. Imma mutuwa zai yi ya mutum. Ya zama dole gobe in je gidansu mu ƙara magana. Ai ban ga jiran da za a yi ba, karatu kuma ta ƙarasa a nan, dama ni na saka ta. Zai gane kuransa. Har sa na auren da yake hasashen yi sai in hana shi in ga ta tsiya. Musa? Kai jama'a, wai Musa mai gadi? Allah sarki Kinanatu. Wato hakan ya nuna ko kare na kawo mata a matsayin miji za ta yi haƙuri da shi kenan, tunda har gashi ba ta yi ƙorafi wato magana akan Musa. Mamuda, Allah ka shirya mana wannan yaro, ka sassauta wannan muguwar zuciyar tasa. Hakika babu abin da ya baro daga mahaifinsa, don har ya zarta shi ma, saboda shi yana da tsatsauran ra'ayi da taurin kai, amma yana gudun fushin mahaifinsa sosai. Komai ba zan sanya shi ba na auren, ko kati ba zai gani ba sai dai bisa ga tsautsayi. Kada ma ya gano ya je ya yi ma 'yar mutane lahani ko kuma ya tarwatsa maganar. Allah ne ma ya taimake ni, don shi kaɗai ya san shirin da ya da har yake neman zuwa wajen ta ja'iri. Kusan zaune ta kwana tana nazarin cikin 'yan uwansu wa ya kamata ta sanya gaba gaba wajen wannan biki. Maimu ta rabka salati ta yi saurin rufe mata baki, ishiru kada ina ta ji, don Allah. Ba za ki bar asibitin nan ba Kinana? Ba ni bari Maimu, inda na saba da kuɗin nan duk wata kina tunanin zan ji daɗi ne idan na ajiye? Sai ki nemi wani ai. A ina? A yanzu aiki zaune yake da kansa wallahi. Ikon Allah, kuma idan son ki yake bai kamata yana bata miki rai ba. Ita soyayya kullum cikin farantawa juna yake. Wani so? Wani lokacin kamar zan yadda da hakan, amma da ya tafka wani abin sai na tsorata fa. Kar ki sake ki yaudari kanki Kinana. Mai muke nan. Ke da labari nake baki? Ni fa ga nauce. Ko ma dai menene idan na yi aure na ai an raba shi kenan. Yanzu kuwa ce shi ne mijin ba mu sani ba. Kirjinta ya buga dam, ta dafe ta ce wai da na shiga uku. Ai ga na can kiyama ya kashe ni. Mai mata kirkire da dariya, amma fa da kutu ba dai kyau ba. Ni zan gaya miki haka Maimu, mugun halinsa kawai ne ya kware shi, amma a fuska bashi da man kusa. To Allah ya taimaki matarsa da ya sa tafi ƙarfin zuciyarsa. Amin dai, amma kowace ce ta banu. Mu da ma kin zo mana da wayar tasa da mun sha kallo kallo. Aikin ki kenan, ƙyale ne barci. Yayin da ta juya tare da bata baya ta runsa ido, tana jin Maimun na ta dariya. Wace gari tana barin gidan Hajiya ta zo, ko asibiti bata kai ba. Ta yi sa'a baban Maimun ma bai kai ga fita ba. Ina ta shiru, to Hajiya, ba wai za mu yi gardama ba ne. Mu kam yanzu tsakaninmu da ke babu wani ɓoye-ɓoye. Hakikanin gaskiya bikin nan idan aka ce nan zuwa watan bawan sallah tabbas ba mu shirya ba. Saboda har ga Allah ni ce uwarki na ni ce ubanta. Wallahi ne rantsuwa da Allah, daga dangin iyayenta maza har na matan babu wanda zai tsinana mata da wani abu. Ga malam nan ya ji irin maganganun da ake yaɗawa, musamman da yake ta zo nan don ta yi akatau. Ni kuma har yau sisi ban tura musu ba. Albashinta su ne nake siyan waɗancan kayan. Ina ta nuna wasu buhunhuna biyu. Saboda haka kin ga hidimar ba nan bace.
Don Allah ya haƙuri har zuwa yanda muka yanka ɗin, don mu fidda ta kunya. Hajiya ta ji ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah. Na ji daɗin da kika ce yanzu mun zama ɗaya, babu ɓoye-ɓoye tsakanin mu, Salamatu. Idan har haka ne, ina son ki bani wuƙa da nama, kuma ki ja bakin ki shiru. Ko ita Kinanatu ba na so ta sani, wallahi ba ita ba ma har Maimuna. Ni alƙawarin zan mata komai idan ta tashi aure. Fata na da roƙona, tunda har an baku ragamar komai, ku yi min wannan alfarmar." Salama ta fashe da kuka, "Hajiya, ina ga a duniyan nan yanzu ke kaɗai kika yi saura mai irin zuciyar annabawa. Allah saka da alkhairi." Tana shiga asibitin Kinana ta taraye nurses sai bala'i yake. Duk asibitin ko hankalinsa tashi yake. Yau da masifa ya shigo sai binciken binciken masu laifi yake, yana kakale kakale. Sim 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 ta gitta ta wuce, da rasa ina za ta tsaya. Yanzu dai ba shara ta zo ba. Idan ta zo aiki da safe da maraice ta dawo a matsayin kilina, haka ta tsara. Jiya dama shi ya ɓata shirin. Abdulrashid na ciki ya duƙufa aiki, kowa ga ganin jikinsa bisa aka fa. Hatta doctors ɗin da sun kunno kai suka fahimci abin da ke faruwa sai su yi ɓangaren su da sauri. Da ya tsaye duk ta dirire ce sai raba ido take yi. Ni gashi bai ban aiki ba. Kai, wannan masifa Allah ka kawo mana ƙarshen ta ni Kinana. Ta fi ƙarfin awa a haka sai gashi ya shigo fu, wasu nurses da cleaners sun biyo shi a harmutse. Kallon ta bai ya shige ta haɗiye miyan mukut. Tana jiyowa muryarsa yanda yake balbal faɗa sai haƙuri yake bashi. Daga ƙarshe ya kore su ya ce su je sai ya shawara. Ta fi minti 30 tsaye sai shawarwari take a zuci, in shiga ko kar in shiga, in shiga in siyo ma kaina da kuɗi na. Rashin shigar kuma shi ma matsala ne. Kai kai, wayo ni Kinana, Allah ka dube mu. Bam, ta ji an buɗe ƙofa, da ya bayar da sauri tare da makalewa a bango. Ko kallon ta bai ba, ya ce, "Idan kin ga dama ki biyo ni." Zu kwata ba bayansa. Gudu gudu saboda saurin da yake, duk wanda ya hango tahowarsa sai ya cike da gudu. Ga mamakin ta ga sun yi wurin mota, yau kan ba halin tambaya ko gardama. Ya shiga ya zauna tare da tayar da mota, ya wai baya, da saurin ja da baya da sauri ya fiddo mata idanu jazur. "Kina jiran na ci ki shigo ne?" Ta kalle shi sai kawai ta ji duk wani tsoro ya fice ta. "In shigo?" Ita ka mata tsawa, "Zan maimaita ne?" Sai kawai ta galla masa harara ta koma ciki. Fito da gudu don masifa, ko motar bai kashe ba, bare ya rufe. Ya tar gabanta, "Baki ji abin da na ce ba?" Tsawa da ya sa mutane kunno kai ta tagogi ana kallon wasu na leƙe ta ƙofa. Ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Na je ka sarai, ina zan je ne?" Ya zaro ido, "What? Kana da wani asibitin da zan je na yaki ne bayan wannan? Yanzu dai kam aiki na zo ba gantale ba. Kana iko da ni ne da har zaka min muzurai ka tilasta ni shiga motar ka?" Ya ƙara fito jajayen idon sa waje. "Idan ni ma ka ce na tafi sai ka nemi lalle zan gaba ne. Amma ni ba zan ɗauki wulaƙanci da cin fuskar ka ba." "Ke?" Ita kama ta tsawa ta juya kawai ta yi ciki ta bar wurin. Ya rasa me ma zai yi, ya je ya jefo ta da tsiya ko kuwa ya je ya dawo. Sai kawai ya juya fu ya fige mota, duk ya cika asibitin da gora. Maganin MD Kinanatu, abinda kowa ke cewa kenan. Ita ku duk ta hasala ta zauna bisa tebul ta shiru. Da dawo ofis ɗin Anti Asiya kenan ta yi sallar razar suka yi kicibis ya shigo da leda, yana ganin ta wurga mata ledar a ƙirji. Da sauri ta tarbe da hannu tare da kallonsa. Ya cire glass ɗin fuskarsa ya nuno ta. "Ga wayar ki na an biya ki kuma an canza miki sim." Gam ta mayar mishi da wayar a ƙirji. Amma shi kasa cefewa ya ta faɗi ƙasa. "Na aike ka ne?" Ta nuna shi da yatsa. "Idan ka kuma jifa na da duk ko menene zaka bani, wallahi zaka sha mamaki." Sai ta wuce kawai ta bar shi tsaye. Ya waiga ya ƙara waiga ya ga babu kowa wurin. Ya bi bayanta da sauri. Tana zuwa ya tar gabanta, "Ni kika jefa?" Ta ɗauko jakarta za ta gitta shi ta wuce, ya tara hanya. "Da ke nake magana, ni kika jefa? Kin san kuɗin wayar nan? Kin san a ina na je yanzu na siyo ta?" Ta sa hannu ta ingije shi ta wuce. Ya zaburo kai ta wuce gudu gudu sauri sauri, ya biyo ta kamar mahaukaci. Ya ɗaga murya, "Sani, idan kuka bar yarinyar nan ta bar asibitin nan yau duk a bakin aikin ku na rantse da Allah." Da ya koma ofis, ita kwa ta yi turus. Mutane duk an farfito ana kallon ta. Tana tsaye dai ta kasa motsi. Kukan ma ya kasa zuwa. Wannan wace irin fitina ce kullum da irin wacce zai bullo da ita? Na ce ba na son ramuwa, ba na son wannan hargitsin nashi, shin wai baya iya magana a hankali sai cikin masifa kullum? Sai ta nemi da kale ta zauna, ta sabga uban tagumi. Ko dai na shiga ciki ba aiki zan ci gaba da ba. Za a ci gaba ne daga inda aka tsaya. To ko ina dalili? Shi ko sai sintiri yake yana Safa da Marwa tsakanin ofis ɗinsa da wurin zamanta, amma babu ita babu labarinta. Na yi kira Abdulrashid cikin daga murya ya ce, "Je ka shigo min da yarinyar can." Da hanzari ya wuce saboda yau kowa ya san haya matsayi yake. Yana zaune ya ƙaraso, wadda ta gan shi sai ta sunkuyi da kai tare da haɗa rai. Idanun dodo sun karuwa. Ya ɗago hankali tun kafin ya magana. "Abdulrashid, je ka faɗa mashi ba zan so ba. Yau asibitin nan na haƙura da shi. Kana ji wai idan aka buɗe min na fita a bakin aikin su, Kaga inda ya tara min jama'a suna leƙena da hangena? Aiki na take ce kika ja. Sai ta kalle shi da sauri, ni na jawo hakan? Kwarai kuwa. Ki daina baro ofis ɗinsa kuna fitowa idan rigima ta haɗa ku, tunda ba haƙuri zai ba. Ke ma ba haƙurin zaki ba. Sai ku ya can tunda babu wanda ya sani. Na gaji, na gaji ni, wannan masifar ta ishe ni. Ki yi haƙuri. Ai dole sai dai ki yi haƙurin domin babu wanda zai iya canza mishi ra'ayi. Ki zo mu je, yana kiran ki. Sannan zan baki shawara. Duk irin abin da za ku yi, ki shiru, kada ki tanka mishi har ya gama. Don wannan zuciyar da ita ya tashi. Yau kuma dama can idan ya zo da irin wannan yanayin tokan mai uwa da wabi ake yi wa asibitin nan. Ki yi haƙuri ki zo mu je. Ko kin ce ba za ki je ba, yanda ya rantsuwa na san ba buɗe miki za ba ko za ku kwana nan. Idan ku kika je, tunda ke ɗin kin iya mishi, sai ya sauko ya lallaɓa ki, wataƙila ma shi zai fidda ki da kansa. Ni ba zan ƙara shiga motarsa ba. Ya dariya, to Allah ya sa. Ki zo mu je dai. Don wallahi ko kin ce ba ki zuwa nan zai zo ku ƙara ku ci gaba. Sai dai hali ke ba haƙuri shi ma babu, duk ku zubda ma kanku mutunci. Ya dai zubda ma kansa. Abdulrashid ya dariya, to ya zubda kansa ɗin. Ya zo mu je, na san wannan jiran ma ƙara kufular da shi yake. Da miƙe suka jera sai kallon ta yake, in ba Kinanata ba wace ce za ta yi haka ta kwana lafiya? Har ya aiko ya lallashe ta. Abdulrashid, idan mun je ka jira kada ka fita, ai komai kana gani don ka zama shaida ta. Tabɗe, ke ma kin san kallo ma kawai zai fiddo ni. Ba bai furta ba. Ki yi haƙuri ki dai, in har da sabo kin saba da irin halin mutumin naki. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu damu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam.